Wannan yaron yana ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka sa bom a masallaci a Maiduguri. To Allah Subhanahu wata'ala ya tona asirinsu. Allah ya karɓi addu'ar bayin Allah waɗanda aka zalunta. So a daidai wannan lokacin muke kira ga jama'a, muke kira da shugabanninmu, ko in ce 'yan arewa, domin shugabanninmu sunan shugabanni ne. Ya zama dole mutanen arewacin Najeriya, mu ne mu muke da alhakin mu kare haƙƙin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Dole mu zo mu haɗu mu dunkule kamar kashin awaki domin mu ceto arewacin Najeriya. Kar mu dogara da shugabanni, domin shugabanni ta aljihunsu suke, ba ta kai suke ba, ba ta mamanka suke ba, ba ta 'ya'yanka suke ba, ba ta ranka suke ba. So ku kalli wannan bidiyon ku ji bayanin da shi wannan yaron yayi da bakinsa. Akwai hoton da na gani, shi ma wani bidiyo da na gani, amma ba zai gani ba wannan bidiyon. Shi ma an kama shi, ba zan sa nan ba, ka kulle mu account ɗina. Amma ku saurara ku ji bayanin da shi wannan yaron yayi akan cewa irin ta'addancin da suke yi a arewacin Najeriya. Ku saurara ku ji.
Malam, me sunanka?
Sunana Ibrahim.
Ibrahim wa? Ka yi magana da Kai mutumin ina ne?
Ibrahim Muhammad. Mutumin Michika.
Ibrahim Muhammad.
Eh.
Kai mutumin ina?
Mutumin Michika.
Michika.
Eh.
Kai wani yare ne?
Yare Michika.
Michika, kai musulmi ne?
Eh.
To. Michika. Ta wani hali ne, me ya faru aka kawo ka nan garin nan? Ka bani dan labarin me ya faru.
Garin nan damun na zo zan je leka abunda.
Me ya faru a Maiduguri?
Maiduguri bom ne mun sa a masallaci guda biyu.
A masallaci?
Eh, masallaci.
A wani anguwa?
Anguwa gaba da Kalmari kaɗan.
Gaba da Kalumari?
Eh.
Wa ya sa ku ku zo ku sa bom din?
Mai gidanmu.
Ina mai gidan ku din yake?
Inda yana zama kan yana zama Bakin Dutse, yana zama Mubi, shine garin da Eh.
Yana zama a Bakin Dutse? Yana zama a Mubi?
Eh.
Da ina kuma?
Shine inda na sani yana zama.
Me sunan shi?
Su biyu ne, akwai Adam, akwai Abubakar.
Adam da Abubakar.
Eh.
Su Boko Haram ne?
Eh, Boko Haram ne.
Masalancin da kuka sa din, dama daga can suka kwatanta muku masalancin ne, ko kawai sun ba ku bom din ku zo ku sama ko wani masalanci?
An kwatanta mana masallaci.
Mene tsakanin su da mai masalanci?
Ni ba sani, masallaci ma sabon ginawa ne, ban san me ne tsakanin su ba.
Sabon ginawa ne?
Eh.
To. Masalancin na su waye ne a wurin?
Na Izala.
Izala?
Eh.
Tabbas?
Eh.
To. To me ya kawo ka garin nan kuma, nan Damaturu?
Zan zo leka asirin 'yan sarkin baka da sojoji.
'Yan sarkin baka da sojoji?
Eh.
To, da ka zo sai me za ka zo ka yi in ka leka asirin su?
Sai Shikenan kawai ni an ce min zo leka asirin su, in na leka shikenan sai in koma.
Ka koma?
Eh.
Ka koma Maiduguri?
Eh.
Ko za ka koma Mubi, daga nan Mubi sai ka shiga Gwoza?
Maiduguri zan koma.
Sun baka kuɗin mota ne?
In shiga za su biya ni.
Eh?
Biya za su yi na shiga.
In ka shiga mota?
Eh.
Ah. To, yanzu da ka zo jiya din ka leƙa asirin sojoji da 'yan sarkin bakan ne?
A ban leƙa ba.
Daga tun a yaushe ka zo nan garin?
Jiya da mangariba.
Eh?
Da na zo jiya da mangariba sai na samu wasu yara. Sai na tambaye su ina zan samu gurin kwana. Sai yaron ya ce bai da gurin kwana, amma ga wasu yara can in tambaye su. Na je na tambaye su, mun je muna kwance a wani fili, mun yi shimfiɗi muna kwance. Sai wani mutum ya zo ya bi mu da sanda. Muka gudu. Sai wasu 'yan vigilante sun ce mu koma mu je mu ɗauka kayan shimfiɗin mu da takalmin mu. Sai muka koma mun je mun sa takalmin mu kenan, sai suka kara bin mu. Sai 'yan sarkin baka suka kama mu aka kawo mu gurin zaman su.
To tun a daren ma aka naɗe ka kenan.
Eh.
To yanzu ka ce ka bar wani bom a Maiduguri, a ina ne?
Tashan Joni.
A tashan Joni?
To, jama'a, abin tambaya a nan shine, wane hukunci ya kamata a yanke ma wannan yaron da ire-irensu? Za ku iya rubuta mana a ƙasan comment. Sannan a daidai wannan lokacin, ina so in jawo hankalin mutanen arewacin Najeriya. Kar ku manta, muna ƙarshen shekarar 2025. Kun ga irin abubuwan da suka faru a cikin shekarar 2025, to fa za mu shiga 2026. Kar ku manta, wahalar da aka sha a 2025 sai ta 2026 linkin ba linkin ne. Abin da yasa muke gaya muku wannan, ya zama dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu sa ido, musamman masallacai, kasuwanni, asibitai, kai duk inda kasancewa ana yin wani taro, wallahi wallahi ya zama dole mutane mu sa ido. Kai wani ma za a gan shi ya zo da power bank ya ce zai sa caji a masallaci ko a wajen da kake. Ba power bank bane ba, bomb ne. Menene?
Bom ne kana kuskura yasa zai tashi, ko kuma bayan ya tafi ko da mace wanda suka bashi abin zai danna. To a nemo waɗanda suka bashi wannan abin, amma ba za a nemo su ba, ba za a nemo su ba. Sun ci bilis saboda suna da manya a ƙasa. To wa'annan ire-iren manyan ya kamata a ɗauki mataki duk wanda aka gan shi da sa hannu a irin wannan abubuwan. Mutane ya kamata kan ma mu tsaya saboda ko an bari irin su ba abin da za a musu, sun ci bilis, gobe ma ci gaba za su yi, gobe ma ganin su za su yi. In dai ɗan sanda ne zai kama su, ko an ƙara tattaro su yara irin wa'annan ya ƙara ba su. Allah kaɗai yanzu ya san irin yaran da aka ba su irin wannan abu. Kakka yadda da kowa a wannan lokacin da muke ciki, wallahi kakka yadda da wani. Kakka ga yaro wai ka ce Allah sarki babu, ko ga mutum ya kwanta a ƙofar gidanka, ko ga mutum ya kwanta a bakin shagonka, ko gan shi a kasuwa ya kwanta yana bacci, ko kore su su koma inda suka fito. Wallahi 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 tanadin da aka yi wa arewacin Najeriya Allah kaɗai ya sani, Allah kaɗai ya sani. 'Yan siyasa ku ne matsalar mu. 'Yan siyasa kun kasa, kun gaza, kun ci amana 'yan arewacin Najeriya. 'Yan siyasa kun ci amanar mu. Sai na farko dai kun kasa yi, kuma kun ku bar wasu su zo su yi. Duk wanda ya zo ce zai abin kirki sai kun wannan wani irin abu ne. Eh, daga a sa bom a masallaci, sai a sa bom a kasuwa, sai a sa bom a coci, sai a ba dan Allah, wannan wani irin bala'i ne. Yanzu shikenan mutum ba ranka ba komai ba, kana cikin gidanka ma za a biyo ka a kama ka a maka yankan rago. Yanzu wani a Gombe da na gani, shi da matarsa ta baya aka yanka shi. Matarsa tana da ciki, aka sa bindiga da wuka aka daddatsa kwakwalwarta ya fito waje da cikin. Bidiyon ba zai kallo ba, yana nan bidiyon yana yawo. In ka sa a social media sai an kulle account ɗinka. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa za mu mutu. Duk wani mai rai sai ya mutu. Yau idan ka sa an kashe wani, to kai ma fa za ka mutu fa. Ba wai za ka ta zama a duniya ba ne fa. Kaffa ka manta fa, an yi annabawa har guda nawa, su 300 da wani abu ne ko 3,000 da wani, sun zo sun tafi. An yi azzalumai irin su Fir'auna, Hamana, duk an yi su, suna ina? Sun tafi. To kai kana tunanin kai zaka zauna ne? To fa abin da ka shuka a nan fa shi zaka je ka girba. Nan jarabawa ce muka zo yi. Ya kamata mutane mu sani jarabawa ce muka zo yi. Ko a yau ka kashe cizo, ka kashe banza, ka yi a banza, nake so in ce ka yi a banza, domin kai ma zaka mutu. So don haka mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa duk abin da muke Allah baya bacci, yana kallon mu. Shi ya halicci baccin da kai da kake baccin. Allah mun gode ma. Ai shiya din bidiyon nan domin ƴan uwa su amfana. Mu kiyaye, mu sa ido duk mutumin da muka gan shi, mu sa kyamarori ta ko ina a arewacin Najeriya. Duk wani motsin mutum da ya bullo ko ta ko ina ne za a gan shi, amma ina ba za a yi ba, wutan ma babu. Ka inna lillahi. Allah ubangiji ka kawo mana ɗauki.